وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar Lahadi, 1 ga watan Dulƙada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 21 kenan ko ga watan 5 miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Al'azkar na al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na shida a shafi na 16, sabon fasali can kusan tsakiyar littafi. Malam yake cewa addikir ya ƙone bil qalbi wa ya ƙone bil lisan. Shi zikiri yana iya kasancewa da zuciya, ana yin zikiri da zuciya sai ya zama to tuna Allah kenan, tunawa. In ya zama na zuciya sai ya zama tunawa. Duk lokacin da mutum ya ga wani ko da da'a ne ga Allah maɗauki sarki, kai misali ma mutum ya tuna lokacin azuhur fa yayi, to ya tuna Allah. Lokacin da ka tuna ka yi sallah, ka ba da wani wajibi da Allah ya ɗaura ma, to tuna Allah ne. Ko kuma mutum sai wannan abun fa Allah ya hana, ba zai kamata yi ba a zuciyarsa, to ya tuna Allah. To ana tuna Allah a zuciya. Ko kuma mutum shi kada ya riƙa tunanin girman Allah da halittarsa da ni'imar da ya masa da haƙurin da yake da bayinsa da yalwatawa da yake ma waɗansu da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi Allah, mutum ya riƙa tuna su a zuciyarsa, zikiri ne. Wa yakunu bil lisan, kuma yana kasancewa da harshe, sai ya zamanto nan kuma ambato, mutum ya ambaci Allah maɗaukakin sarki, wanda galibi an ce zikiri na harshen ake tafiya. To sai ma ya ce wal afdal minhu ma kana bil qalbi wal lisan. Zikirin da yafi shine zikirin da aka yi na zuciya da na harshe. A zuciya na tuna Allah da girmansa, harshe na faɗi. Ko da zikirin Allah za ka ambata, zuciya kuma na halitto da girman abu. Kana cewa alhamdulillah, harshen ka na faɗi, zuciyarka na ganin girman ma'anan me ake nufi da alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Jami'an, gabaki ɗaya mutum ya haɗa su ya fi. Fa in iktasara ala ahadihima, idan kuma har zai takaita akan ɗaya daga ciki, ko na harshe ko na zuciya, fal qalbu afdal, ambatan Allah na zuciya ya fi na harshe. ثم لا ينبغي أن يترك الذكر باللسان مع القلب خوفا من أن يظن به الرياء. To malam kuma ya tafi wata mas'alan, ya ce baya kamata a bar zikirin harshe, wani shirin kana yi wani zai ji ko ya gani, tare da na zuciyan ma, wai saboda tsoron kada ya maka zartar riya kake yi kawai, saboda ka mutane su ce kana zartar ka a cewar riya kake yi, sai ka ƙi. To bai kamata. Bal yadhkuru bihi ma jami'an, a yi zikirinsa da harshensa da zuciyarsa gabaki ɗaya. Wa yuqsad bihi wajhullah ta'ala, kuma a nufi neman yardan Allah madaukakin sarki da wannan zikirin. Wa qad qaddamna, ai mun gabatar da bayani, an al-Fudail rahimahullah, daga wannan babban bawan Allah al-Fudail, Allah ya ji kansa, yana cewa an tarkal amali li ajalin nasir, ya ka yin aiki ka bashi wai saboda mutane kada su yi magana, to shi ma riya ne kenan. Gaba gaba kura baya siyaki. In ka yi dan mutane riya, in ka ƙi dan mutane shi ma riya. Da haka duk lokacin da ka san abu wannan daidai ne, kawai ka dinkari abin da ka yi, ba kaka jira mutane sai sun ce su sanya ba, ko kuma ka bari dan su. Ya ce walau fata al-insanu alaihi babu mulahazatin nas, idan mutum ya sake ya buɗe ma kansa ƙofan mulahazan mutane, mutane su riga faɗin albarkacin bakinsu akan abin da yake yi, ya buɗe ma kansa babi, wasu sai mutane su riga gamsuwa ko su riga cewa ya yi ko me. Wa wal ihtiraz min tadarruqi dhununihim albatila, kuma ya buɗe ma kanshi wai sai ya taka tsantsan ya kare ma kansa Kada mutane su riƙa kutsawa ga zace-zacen su albatila mara kyau a kan shi. To idan mutum ya buɗe ma kansa wannan babu cewa kada mutane su riƙa cewa wani abu, ko ya kiyaye kada su riƙa masa wani zato mara kyau, lan sadda alai akthar abwabil khair, da mafi yawancin babukan alkhairi sun toshe mutum, tunda dan adam ba za ka iya masa ba. Wa dayya ala nafsi sha'an azima, da kuma ya tozartar ma kansa da abu mai girma, min muhimmatid dini, na abubuwan da suke muhimmai a cikin addini, saboda kada mutane su ce su maka mugun zato, ko kuma kada mutane su ce kana tsoron haka, kana takan, to ba abin da za ka iya yi. Walaysa hadha tariqul arifin, wannan ba hanyar bayan Allah ba ne da suka san Allah. Wanda ya san Allah yana yin abu don Allah ne, ba ruwansa da ya mutane za su yi comment ko za su gani ko za su ce. Warawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, mun ruwaito a cikin sahih al-Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qala, take cewa nazalat hadhihi al-aya, wannan ayat ta sauka cewa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha fi du'a. Wannan ayat da aka ta sauka cewa kada ka bayyanar da sallarka, kada kuma ka ɓoye ta. To ya zaka kenan? Ko misali kaga ka ana hana ka abu biyu kishiyan juna, kada ka bayyanar, kila mutane su ce kai wani daɗin murya yana da katu, kada kuma ka ɓoye, wai kana zaton kada a ce kana riya kenan ko? Yace ta ce ta sauka ne akan addu'a, addu'a ake magana. An gane ko? Ka ce kai ba kai sallah ba ka bayyana da karatu inda ake bayyanarwa, ko ka ɓoye inda ake ɓoyewa. Kada ka ɓoye a ce ko baka iya karatun ba ne, kada ka bayyanar a ce kana yi ba don Allah ba, kai mai zaƙin murya. To duka waɗannan ba daidai ba ne, kada mutum ya ƙi saboda haka. Amma kuma a nan a sallah, sallah a nan addu'a ake nufi kenan. Wabtaghi baina zalika sabila, ka yi tsaka-tsaki, kai ba bayyanarwa ba ɓoyewa ba, addu'a, kada addu'a. To sannan sai ma ne ce i'lam anna fadilata dhikri غير منحصرة في التسبيح والتهليل والتحميد والتكبير ونحوها. Cewan falalan zikiri da aka ambata a baya, to mu sani bai taƙaitu a tasbihi ba, subhanallah, wa tahlil bai taƙaitu a hailala ba, la ilaha illallah, wa tahmid bai taƙaitu a hamdala ba, alhamdulillah, wa takbir bai taƙaitu a kabarbari ba, Allahu akbar, da makamantansu. Bal kullu amilin. To ku ji wannan magana da al-Imam an-Nawawi ke kawo saboda mu san faɗin ma'anan zikiri, saboda yana ga cikin wasuna fi ma'anar zikir. Yake cewa kullu amilin lillahi ta'ala bi ta'a, duk wanda zai aikata wata da'a don Allah kuma ga Allah, fa huwa zakirun lillahi ta'ala, to ya zama mai zikirin Allah. In dai zaka aikata wata da'a, in dai wannan biyayya ne ga Allah ka aikata kuma don Allah, to ka yi zikirin Allah domin ka tuna da Allah. Kaza qalahu Sa'id bin Jubair, haka wannan babban tabi'in da ake masa Sa'id bin Jubair ya faɗa, radiyallahu ta'ala anhu, wa gairuhu min al-ulama, da ma waninsa daga cikin malamai, ba shi kadai ba. Wa qala Ata rahimahullahu, malam Ata shi ma tabi'i ne, Allah ya ji kansa, yake cewa majalisu dhikri hiya majalisul halal wal haram, kaifa tashtari wa tabi'u wa tusalli wa tasum wa tankihu wa tutalliq wa tahuj wa ashbaha hadha. Malam yake cewa, malam Ata ya ce majalisin zikiri, in an ce majalisi na zikiri, to amma ba wai majalisin kawai inda aka zauna ana la ilaha illallah ko Allahu akbar ko ana karatun Qur'ani ba. A'a, majalisin duk da ake faɗin halal da haram, a ce wannan abun halal ne a shari'a, wannan abun haramun ne a shari'a, ko kuma inda ake bayanin ya za ka siya baka saba ma Allah ba, me kuma za ka siya, me za ka siyar, ya za ka yi sallah, ya za ka yi azumi, ya ake yin aure, ya ake saki, ya ake hajjin, aikin hajji da makamantan wannan. To wannan majalisi shine majalisin zikiri.
An fahimta kenan? Kamar a wannan halka ɗin da muke karatu, shi kanshi zikirin ya ake yin sa, ya matsayin sa, shi ma wannan majalisin na majalisi ne na zikiri. Mala'iku yanzu sun halarto shi, sun kewaye masu yawon neman majalisi. Haka majalisin da za a buɗe littafi ana karantar da mutane shari'a Allah, su gane addinin su, su gane halal da haram, to wannan majalisi ne daga cikin majalisai na zikiri. To Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ɗauki wani sabon fasalin. Mun yi fasali biyu kenan ko? Fasalin faɗin Allah maɗauki sarki, innal muslimina wal muslimat. Allah ka amfana da mu. Ko yayi kaɗan? Ina Malam Kabiru? Ko yayi kaɗan a ƙara? Na ni me a gana kada a tsaye da mutane da yawa ne, a riƙe jama'a. Mun saba karatun kaɗan kaɗan, amma na ka Suliman Kabiru baya a ƙoshi. To Allah ka amfanar da mu. Wannan ma idan aka fahimta, aka yi, aka sa shi a aiki, ya isa. Don inda za a faɗa da taɗin ai abubuwa ne da yawa a ciki, musamman maganin mutum ya yi ko ya bari don riya, da kuma sanin majalisin zikiri. In akwai tambaya sai a yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akwai matsala a wajen ɓoyewa da bayyana ne.
Eh.
Za ga wasu su suna so su yi abin da su kaɗai suke so su, ina ce ka samu abin da kawai da kai sai Allah.
Eh.
Wai ka ga wani ya zo zai gani misali.
Sai ga mutum?
Wani ya zo zai gani misali.
Eh.
Ko misali wani yana ƙiyamun laili haka, sai wani ya shigo misali.
Eh.
Ba zai iya sirranta a basar kamar tunda yana so shi wannan kawai shi ne.
Eh, bayan Allah magabata suna yin sallolin dare irin wa'annan, matansu ma ba su sani ba. Ai nan dama ba sallah aka ce ba, addu'a ce. Fasarar addu'a suka yi mata. Me yake da suna? Sallar kuma dare dama ana bayyanarwa, ana asirtawa, ko ana yin tsaka-tsaki. Ba bayyanarwa inda za ka tashi wani ba, kuma ba ɓoyewa inda ba za ka yadda kanka ba kai nishaɗi. To ana yi. Idan mutum ya keɓe kansa yana wasu abubuwa na bautan Allah, da'a ga Allah, duk wani ya shigo ya riske shi, bai kamata wannan ya sa ya ji wani ɗar ba, ko ya bari, ko ya ƙara dagewa ya yi ba. Normal kawai ya zo ya wuce gaban shi. Wa cikin ni'imar Allah maɗaukin sarki ga ibada dan da su duk zikiri ne. Akwai wanda an sa maka cikin jama'a dole ka yi cikin jama'a, kai za ka kyauta ikhlasin ka. Akwai wanda kuma kai ke za ka keɓe kai abinka, ba wanda ya sani. Ka misali sallah a cikin jami'i ai zikiri ne ita ma. Karatun Alkur'ani in ta kama a cikin jama'a ko a limanci, duk wannan dole ka yi a gaban mutane ka yi. To duk mutane na jin ka ko waye, to bai hana mutum ya ikhlasi. Duk ya ƙyale wani tunani na wani zai ce ko ba zai ce ba. Sannan kuma sai Allah ya sanya maka ga dare nan, kowa za ka iya bari sai ya tashi koma gefe ka yi ibada ka kai wani abin da zai amfane ka tsakaninka da mahaliccinka. Kuma kada mutum ya riƙa jin cewa shi wani wata tsiya ne tunda yana tashi dare ba wanda ya sani ya kuka, ya ambaci Allah, ya sallah, ya waye, ya riƙa jin kayan shi yanzu na Allah ne. Allah ka fahimtar da mu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.